Sardaunan Ikulu mazan fama Alhaji Ismaila kai daidai, garkuwar matasa dan masani ci garin Saminaka halin girma. Iye gizo kake ta yi musu, kai ke faɗin abar musu.
Sardauna, Sardauna.
Tabbas babban cikamakin burin duk wasu masoya a duniya bai wuce su ga sun yi aure sun raya sunnan manzon tsira. To wannan haka yake, kamar yanda a ranar Asabar da ta gabata, wanda ita ce 24 na watan biyu shekara ta 2024, an ɗaura auren wasu masoya 'ya'yan dangi, Malam Abdullatif Yahaya da amaryarsa Malama Maimunatu Musa Yusuf. An ɗaura wannan auren ne a babban masallacin Juma'a na Government College da ke Kurmin Mashi a garin Kaduna. Auren ya samu halartar al'umma da dama. Alhaji Dr. Ismail Yusuf Ashafa, Sardaunan Ikulu garin Saminaka, shi ne wanda ya ba da wannan aure. Ga kuma kaɗan daga cikin yadda ɗaurin auren ya wakana.
Sunana Muhammad Al-Mustapha Muhammad, ni ne wakilin Abdullatif Sahid Yahaya. Ina neman ma Abdullatif Sahid Yahaya auren Maimuna Musa Yusuf daga wajen waliyinta Alhaji Ismail Yusuf Sardaunan Ikulu, bisa ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Alhaji Ismail Yusuf Ashafa, Sardaunan Ikulu. Na aurar da Maimuna Musa Yusuf ga Abdullatif Sahid Yahaya bisa ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kan sadaki naira 150,000, kuma ya biya lakadan.
Na ansa, kuma in Allah ya da zan kai mashi.
Ismail Yusuf Ashafa, Sardaunan Ikulu, shine waliyin Maimuna Musa Yusuf, kuma kamar yadda ya mana bayani, ya aurar da ita ga Abdullatif Sahid akan sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma akan sadaki naira 150,000. Kuma a wannan Abdullatif ya biya sadakin nan kuɗi hannu, ba ajalan ba. To sai dai kuma shi Abdullatif Said bai zo gaba gare mu ba, ya aiko wakilinsa Muhammad Al-Mustapha Muhammad, kuma ya amsa masa da alkawarin zai kai masa. Ya'yan da muka taru a nan, mu shaida aure tsakanin Abdullatif Sahid da Maimuna Musa Yusuf. Mun shaida a hakan kan Allah sa mun shaida alkhairi. Muna roƙo Allah tabaraka ta'ala, mun shaida nan da muka yi, Allah ta zama mana shaidan sanadiyar samun tsiran mu ga Allah tabaraka ta'ala.
In ka bayar a kai musu.
Sardauna.
Allah ya yi maka ɗaukaka.
Sardauna.
Ko ta ina fa ka zaka.
Sardauna.
Sunanka na ta haskaka.
Sardauna.
Allah ne ke riƙa maka.
Sardauna.
Sardauna dole na yi maka.
Sardauna.
Baiti na jinjina maka.
Sardauna.
Bayan kammala ɗaurin aure, mun yi nasarar zantawa da Alhaji Dr. Ismail Yusuf Ashafa, Sardaunan Ikulu cigarin Saminaka, wanda ya nuna farin cikinsa musamman game da wannan aure da ya ba da.
Alhamdulillah, yau babban rana ne a gare ni, saboda gaskiya duk wanda aka ce maka ya aurar da ya, to yana cike da farin ciki. Ita Maimuna, kamar yadda kaji mun faɗi, tsakani da Allah mun zauna da ita lafiya. A zuwa wannan lokaci babu abin da muke farin ciki kamar wannan rana, saboda mahaifiyanta kafin zuwa yanzu Ubangijin Allah ya ɗauki kayan shi, ta ba ta ga wannan rana ba. Na tabbatar da Allah ya sa tana raye, ita ma za ta kasance wanda ta fi kowa farin ciki, saboda burin duk wasu iyaye ne ya kasance sun ga ranar da aka ce 'ya'yansu su ma sun yi aure. To saboda haka abin farin ciki ne, amana da ta ce mu riƙe mata na wannan 'ya da sauran ƙanninta, insha Allahu an fara kenan, tunda yau Allah ya kai mu lokacin da gashi dai Allah ya bata miji, kuma muna mata fatan alheri. Wannan jama'an da kaga sun taru a nan sun zo su taya mu murna, to gaskiya muna godiya ƙwarai da gaske, domin in ka lura manya-manyan baki daga wurare daban-daban, wasu daga Abuja, wasu daga Kano, sun bar abubuwan da yake gabansu sun zo su taya mu wannan murna, su shaida wannan aure.
To gaskiya muna cike da farin ciki kuma muna mata fatan alheri, muna kuma fatan abin da ake nema na aure Ubangijin Allah ya kawo shi. Alhamdulillah, mu ma dukkan mu nan masu iyali ne, in ba din mun zauna lafiya da iyayensu ba, ita kanta yarinyar da a yanzu da nake maganan nan kila da ba sai yaran. To saboda haka kalma ne guda ɗaya wanda Allah subhanahu wata'ala yake kira ga mu zama masu haƙuri a duk lokacin da muka tsinci kanmu a irin wannan hali. Saboda haka kiran da zan yi da ango shine, na farko dai amana ne yau ɗin nan aka ɗauka daga hannunmu mu a matsayinmu na iyaye aka danƙa mishi. So mu ba mu da wani abin da za mu sa rai gare shi da ya wuce mu ga yadda yake ya riƙe wannan amana da hannu biyu. Saboda haka ita ce ƙarama, duk wani abin da za a yi na huɗu ba mu a matsayinmu na iyaye mun mata daidai gwargwado, kuma za mu ci gaba da yi a matsayinmu na iyaye. To saboda haka muna son ya riƙe mana wannan amana a matsayin shi namiji, ya ƙara haƙuri. Dama duk wanda aka ce maka zo mu zauna zo mu saɓa.
Ga zakin maza Sardaunan Ikulu, kai da kai basarake Alhaji Ismail Ashafa gwarzon mu mai talakawa. Ga zakin maza Sardaunan Ikulu, kai da kai basarake Alhaji Ismail Ashafa gwarzon mu mai talakawa.
To daga bisani kuma mun ji ta bakin wakilin ango.
Na Muhammad Al-Mustafa Muhammad. Allahu yadda aka ba mu shawara da umarni daga Allah da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ciyar da ita, tufafar da ita, da kuma duk dai abubuwan da yake kansa na amana ya riƙe, kuma ya riƙe gurgurdan yadda Allah ya ba da umarni insha Allah.
Sardaunan Ikulu gwarzo kai zaki kake. Sardauna ka zama inuwar jama'a, mu alfahari muke. Sardauna kowa na yabawa da halin ka, sannu mai talakawa. Zakin maza Sardaunan Ikulu, kai da kai basarake Alhaji Ismail Ashafa gwarzon mu mai talakawa.
To daga nan ne muka yi nasarar zantawa da ɓangaren 'yan uwa abokanan arziki waɗanda suka shaida wannan aure da aka ɗaura.
Sunana Sale Yusuf Ashafa. Ina musu fatan alheri. Ya zama mai haƙuri. Ya zama mai haƙuri saboda aure sai da haƙuri. Ba wani abin da ya wuce haƙuri a aure.
Sunana Ibrahim Yunusa. Fatan alheri, Allah ya ba su zama lafiya. Allah ya ba su zuriya na gari. Allah ya madauke ya ba su haƙuri. Allah ya taimaka.
Sunana Usman Yusuf Ashafa. Shi dai ango shawara za a ba da da nasiha na yanayin zaman aure. Shi dama zaman aure haƙuri ne. Zo mu zauna, zo mu saba. An yi lokacin nema, yanayi na nema daban, yanayi na zaman aure daban. So kawai abin da za mu ce mashi ya yi haƙuri, ya sa haƙuri a dukkan lamarin nan. Abin yana da daɗi, yana da ɗan tangarɗan shi. Idan mutum ya sa haƙuri sai ya ji daɗin tafiya. Idan ya kasa sa haƙuri to za a dinga samun matsala. Shine namiji, shine babba, shine za a ci gaba da bashi haƙuri.
Sunana Suleiman Umar Yaro. Alhamdulillah, gaskiya komai ya yi kyau. A matsayi na mutum ɗan musulmi har ya samu damar miƙa aure ga wani domin rayuwar nan, to ya kamata mutum ya gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, domin a rayuwar nan gaba ɗaya burin ɗan adam ya kasance kashi uku ne. Na farko, tunaninsa na farko shine ya samu rayuwa ingantacciya, sannan ya faranta ma mutane. Duk wanda ya ba da ɗaya ko ɗa ga aure ya shiga cikin fanni na biyu wadda yake shine farantawa. Sunna ne na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wadda duk ya kasance ya ba da wani ya tabbatar cewa gamsar da jama'a, kuma ya gamsar da kansa cewa ya aikata abin alkhairi a rayuwarsa. Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah sa wajen zamansa.
Abubakar Musa Sogiji, jin farin ciki ƙwarai matuka da wannan al'amari. Allah ya ba su zaman lafiya da zaman haƙuri.
Suna ta ne Musa Sogiji. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya mana wannan rana mai albarka. Kuma muna yi ma ango da amarya fatan alkhairi. Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ba shi yadda za a yi.
Sunana Ismail Musa Sogiji. Lillahi gaskiya abin farin ciki ne a ce an waye gari ka haifa kuma ka bayar, gaskiya abin farin ciki ne. Muna addu'an Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya sa albarka a cikin wannan auren, Allah ya ba su zuriya.
Nasir Tukur Abdullahi, matsayina na malamin ita wannan baiwar Allah Maimuna, ina mata fatan alkhairi, sannan kuma ina janyo hankalinta abin da ta sani a ilimance shine aure ibada ne, sannan jigon aure shine tsoron Allah.
Da haƙuri. Na san cewa insha Allah a ɓangaren haƙurin ana gado ta gada. Allah ya ji kan mahaifiyarta, Allah ya gafarta mata. Mace ce mai haƙuri, mai jajircewa, kuma ta yi koyi da halayenta. Sannan kuma ta san wacce take zaune tare da ita, ita ma mace ce mai haƙuri. Ta yi koyi da ita, ita ma halayenta. Sannan kuma wajen biyayya ga miji ta yi haƙuri, ta bi shi kamar yadda Allah subhanahu ta'ala ya umarce ta, ta bi shi. In saɓani ya zo kuma su yi ƙoƙari su magance shi tsakaninsu, ba sai wani ya ji ba.
Aliyu Musa Sogiji. Mun ji daɗi sosai farko da yana ya fara aurar da 'yar shi mace. Mun ji daɗi sosai. Allah ya sanya alkhairi, Allah ya ba su zaman lafiya. Ubangiji Allah ya kawo 'ya'ya na gari.
Mun gode Allah da Allah ya kawo mu wannan lokaci. Mun gode Allah, Allah sanya alheri na shi yayan nan.
Sunana Muhammad Sani. Alhamdulillahi, muna farin ciki saboda wannan ɗaurin aure da yake raya sunnan manzo ne sallallahu alaihi wasallam, kuma an bi ka'idoji da ya kamaci a ce an bi na wannan ɗaura aure. Kaga dole mu farin ciki akan yar uwanmu, yar mu ta yi, an samu an yi auren nan cikin mutunci. Sannan da kuma muna fatan cewa Allah isa wurin zamanta ne.
Sunana Muhammad Yusuf Asham. Alhamdulillahi, gaskiya tsakani da Allah yau rana ne na farin ciki da Allah ya kawo mu muka ba da 'yarmu aure. Yau ina gaya maka cewa muna cikin matukan farin ciki fiye da lissafi, fiye da tunani, saboda muna ganin kawai mu ma yanzu mun shigo sahu ne na manya. Saboda haka in Allah yadda za mu ci gaba da yi musu addu'a.
Sunana Zakara Abubakar Sadiq. Alkhairi, Ubangijin Allah ya ba su zama lafiya, kuma ina son su zama masu haƙuri, su zama masu juriya. A yau irin rayuwar da aka samu, to duka sai an kauda duk wani abu na fushi a yau. So sai a yi ƙoƙari a ga cewa an fahimci juna. Ina musu fatan alkhairi, Allah ya sa.
Sunana Muhammad Balarabe Zango. Muna musu fatan alkhairi. Muna ba ango shawara da ya yi haƙuri. Da yanzu ya zama ango. Ya kamata ya yi haƙuri, sai an yi haƙuri zama da mata sai an
Sunana Musa Shehu. Za mu bi auren nan da addu'a da kuma fatan Allah ya jagorance su su yi zaman sunna kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Alhaji Abdulrahman Aminu.
Alhaji Abdulrahman, kai ma ka shaida wannan ɗaurin aure.
Alhamdulillah.
Wani fata alkhairi za?
To fatanmu Allah ya sa a zauna lafiya, Allah ya ba da zuri'a na gari.
Sunana Abdulkarim Muhammad. To, a fatan alherin da za mu yi musu shine Ubangiji Allah ya ba su zama lafiya, Allah ya ba da haƙurin zama. Ka san aure haƙuri ne, ba ma aure kawai ba, komai in kai haƙuri to insha Allahu za ka samu nasara akan koda wane irin abu ne a rayuwa. To muna ba su shawara su yi haƙuri da juna, Allah kuma Ubangiji ya ba su zama lafiya.
Sunana Shafa Baban Gida. Musu fata alkhairi. Gaskiya aure yayi kyau, alhamdulillah, alhamdulillah. Waɗanda suka zo, Ubangiji Allah ya maida su gidajensu lafiya. Mun gode, mun gode, Allah ya saka da alheri. Su kuma ango.
Na Sanusi Mai Kuɗi, ɗan iyan jama'a, wanda aka fi sani da Comrade Sanusi.
Masha Allah, kana daga cikin wanda kuka halarci wannan ɗaurin aure. Wani fata alkhairi za ka yi ma wannan ma'aurata?
Masha Allah, muna ma ango da amarya da iyayensu da danginsu da 'yan uwansu da abokan arziki fatan alheri, cewar Allah ya ba su zama lafiya, Allah ya barkaci zamansu tare, Allah kuma ya kaɗa fitina. Masu neman irin haka ga Allah ba su samu ba, Allah ya ba su, wanda kuma suka ba su Allah ya taya su riƙewa.
Ke ta tunƙaho, wanda ke kushe halinka ne kira baho, tunda burinka ka taimaka wa al'umma, ba ka kyamar mu ko da yaushe mun gane. Kowa naka musulman mu har Kiristan, Umar Faruk mai daraja ne da tamburanka.
To daga nan kuma mun garzaya ɓangaren gidan uban amarya da ke Mashi Road da ke Kurmin Mashi cikin garin Kaduna, inda muka iskai an shirya wani gagarumin walima. An ci, an sha, an yi hani'an. To daga nan muka ji ta bakin 'yan uwa da abokanan arziki waɗanda suka halarci wannan walima na ɗaurin aure da aka ɗaura.
Sunana Zulahatu Musa Sogiji. Alhamdulillah, muna cikin matukan farin ciki da Allah ya kama wannan rana da aka ɗaura wannan aure na ɗiyana. Ubangiji Allah ya sa mu gana sauran lafiya. Allah ya kai mu lafiya, Allah ya sanya alheri, Allah ya zaunar da su lafiya.
Alhamdulillah, the girl is a very good girl. The family is a good family. We have a good neighbor relationship with each other. Alhamdulillah, Allah ya ba su zaman lafiya.
Allah ya kada fitina, Allah ya kawo zuriya na gari.
Zainab Musa Sogiji. Gaskiya ina matukan farin ciki da wannan rana da Allah ya nuna mana wannan yarinya muka aure da ita. Allah ya sanya alkhairi, Allah ba da zaman lafiya da zuriya ɗaya ba.
Amira.
Menene alaƙar ki da ita wannan amarya?
Yayata. Gaskiya ina cikin farin ciki.
Menene kiran ki ga 'yar uwarki?
Ta bi mijinta, kuma Allah dai ya ba su zaman lafiya.
To, duba da cewa kun yi rayuwa tare tun kuna yara, me za ki iya rasawa a yanzu gashi za ku rabu, duk da cewa ba rabuwa ba ne, amma dai za ta koma gidanta ta yi rayuwar gidan aure da mijinta? Me za ki iya missing a tare da ke?
Gaskiya zan yi kewanta ne.
Kamar me fa?
Rashin ta kusa da ni.
Ba kya tsangulanta haka ku ɗan yi rigima?
A'a.
Ok. To, me za ku faɗa ma waɗanda suka zo taya ku murnar wannan biki?
Gaskiya muna musu godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ko.
Hafsat Musa Sogiji. Allah ya sanya alkhairi, Allah ba su zaman lafiya da zaman haƙuri. Yi na yi bari na bari.
Adamu. To, alhamdulillahi, ina ɗaya daga cikin staff na Sardaunan Ikulu. Ni kaɗai ce na kasance mace a cikinsu. To, alhamdulillahi, gaskiya babanta dai shi shine DG na Sardauna. Alhamdulillahi, Allah ya sa Allah ya kawo mu ranar wannan ɗaura aure. Allah ya ba da zaman lafiya. Yanda aka ɗaura aure lafiya, Allah mai da kowa gidansa lafiya.
Sunana Musa Musa. Matukan farin ciki da wannan rana da Allah ya nuna mana na auren wannan yarinya Maimuna, wanda Ubangiji Allah ya ba mu ita, kuma yau gashi muna ganin muna farin ciki na wannan rana da za mu ba da ita aure. Muna roƙon Ubangiji ya sanya wannan ba da tana da muka yi mun ba da ta cikin nasara, kuma wannan aure ya sa aure ne da duka da ita har mijin, Ubangiji Allah zai ba su kwanciyar hankali da natsuwa a ciki, ya kuma ba da zuri'a masu amfani wanda za su amfanar da al'ummar musulmai na duk duniya.
Sunana Talatu. Amaryan nan ni ne uwan mamanta.
Kakanta.
Eh, ni ne kakanta.
Kuma ke kika riƙe ta?
Ni na riƙe ta.
Masha Allah.
Allah ya raya min ita, aure ikama aka bayar. Gashi yau albarka ya kawo mu na albarkan aure. Ni ne nan yau daman addu'an da nake yi kenan, Allah sa in ga ɗakinta. Allah ya nufe ni da gani yau. Yau farin cikin duk duniyan nan, ban ce ni kaɗai nake yi ba. Muna yi. Wannan aure, yadda na ga wannan aure, to ba zan yi fatan cewa na dinga gani kenan ba. Amma wannan da na gani, Ubangijin Allah da shi ɗan da ita 'yan, Ubangijin Allah yadda suka ansa kansu ɗin nan, Allah sa aure mutuwa ne ya raba su. Da jikoki, har ita ma 'yan za ta zo a yi mata wannan interview da ake min ɗin nan yau a kan nata jikokin, ba ma 'ya'ya ba. Ubangijin Allah abin da zai ciyar da ita, Allah ya riga ya tanada mishi, Allah ya ƙara mishi buɗe. Ubangiji ya haɗa kafaɗinsu, Allah sa matarsa ce.
Sunana Ado Muhammad. Ita ya ne a guna. Ina musu fatan alheri, Ubangijin Allah yanda aka ɗaura auren nan lafiya, Ubangijin Allah ya sanya ma auren albarka. Mai gidan kuma Allah ya bashi haƙurin riƙe ta, saboda aure haƙuri ne. Duk wanda yau aka bashi aure, to fa an bashi hidima, an bashi aiki. Ya kasance ya haƙuri, yau ta koma mareniya, ba ta da iyaye, ba wani kusa da ita, shine ubanta, shine komai na iyaye ya koma kansa. Fatanmu da addu'armu, Ubangijin Allah ya sa amanan da muka bashi, Ubangijin Allah ya sa ya riƙe.
To, inna Maimuna, me zaki, wani fatan alkhairi zaki ma auren?
Fatan alkhairi da Allah ya kawo mu, ya kama wannan lokaci da za mu yi farin ciki da wannan 'ya. Mu ba abin da za mu ce, Allah ya ba da zaman lafiya.
Comrade Muhammad Ahmad, wanda aka fi sani da Scooter. To, gaskiya ina jin farin ciki matuƙa saboda wannan rana ne rana na farin ciki, kuma ina addu'a da fatan Allah ya sanya.
Sunanki fa?
Sunana Fatima. Da farko dai ina mata fatan alkhairi, sannan ina Allah Ubangiji ya ba su zaman lafiya.
Sunana Hajiya Jamila.
Ko ke ce matan Uban Doma?
Haka ne.
To, cikin ikon Allah kin halarci wannan biki, wani fata alkhairi za ku yi ma wannan 'ya'ya naku?
To, ni ba abin da zan iya ce sai in ce alhamdulillah, alhamdulillah, masha Allah, Ubangiji Allah da ya kawo mu wannan rana da aka ɗaura aure lafiya.
Ubangiji Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya kada fitina, Allah kuma Ubangiji ya sa ta zama tsohuwan cikin gida, Allah Ubangiji ya ba su zuri'a ɗaya ba masu albarka bisa sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Jajin mai kaji, oke, da kwai, da kwai.
Me kaji da kwai? To me kaji da kwai, kin halarci wannan biki na ɗaya daga cikin 'ya'yanku. Me za ki bi auren nan da shi tunda an ɗaura auren kuma kowa ya shaida?
Gaskiya alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah mun gode maka, har kullum muna ma Allah godiya. Ubangiji Allah ya sa mu auren nan albarka. Allah kuma ya fitar da na 'yan baya. Wanda ba su samu ba, Ubangiji Allah ya ba su, wanda kuma suka samu, Ubangiji Allah ya tabbatar da zaman lafiya.
Menene kiran ki ga wannan 'ya taku da aka ɗaura aurenta?
To, babban dai abin da za mu fara cewa, kullum dama ana cewa a yi haƙuri, a yi haƙuri, to ta yi haƙuri, ta yi haƙuri, ta yi haƙuri. Ba soyayyan da aka saba a waje za a zo cikin gida a je a yi shi ba. Wata rayuwa ne ta shigo, wata sabuwa wanda bata san shi ba.
Sunana Balkisu Muhammad. A gaskiya biki masha Allah tabarakallah. Alhamdulillah, an ɗaura aure lafiya, kuma muna musu fatan Ubangiji Allah ya ba da zaman lafiya, zaunar da su lafiya.
Sunana Harira Musa Sogiji. Fatan yadda muka ga wannan ɗaura aure lafiya, Ubangiji Allah ya ba su zama lafiya da haƙurin zama da juna. Allah kuma ya kawo albarka a cikin wannan aure.
Sunana Ummi. Wasu fatan alkhairi, Allah ya zaunar da su lafiya, kuma Allah kuma da gidajen mu lafiya.
Haka su ma ɓangaren ƙawaye ba a bar su a baya ba domin su nuna farin cikinsu musamman na ɗaurin auren da aka yi na ɗaya daga cikin ƙawayensu.
Zubaida Muhammad Awal, ni ce babbar ƙawarta. Gaskiya ina matuƙar farin ciki, ina kuma gode ma Allah da nuna mana wannan rana. Ina jin matuƙar farin ciki da ba zai iya misaltuwa ba. Saboda ba ƙawata ba ce ma, na ɗauke ta kamar 'yar uwata ce, a matsayin 'yar uwa take a gurina. Farin cikin da nake ciki gaskiya ba zai misaltuwa, kuma muna ƙara gode ma Allah da ya nuna mana wannan ranar.
To duba da cewa kun ɗauki lokaci da ita, me za ki iya rasawa daga gare ta?
Abubuwa da yawa. Gaskiya abubuwa da yawa, saboda ƙawa ce ta kusa, muna sharing komai namu tare. Idan ina da damuwa zan kira ta ta bani shawara, idan tana da damuwa za mu zauna mai solving problems ɗin mu tare. Gaskiya zan rasa wani ɓangare daga jikina.
To Nabila, menene alakan ki da wannan amarya?
Ƙawata ce. Gaskiya ina jin farin cikin da baya misaltuwa. Ina mata murna sosai sosai. Allah ya sanya alkhairi. Allah ya sa an yi kenan na har abada. In baya irin mu sai dai in ce Allah ya ba da mazaje na gari.
Amina. Ki ina jin Allah ya sanya mana alkhairi gaba ɗaya.
Menene alakan ki da amarya?
Ni ƙawar amarya ce. Gaskiya ina jin farin cikin da baya misaltuwa wallahi.
Menene kiran ki ga ita ƙawarki?
Gaskiya kirana ga ita ƙawata shine ta yi haƙuri, don yanzu rayuwar aure sai da haƙuri, kuma Allah ya ba su zaman lafiya da zuriya ɗaya ba.
Sanni jigon talakawa basarake bajimi. Alhaji Ismail Ashafa Karu da maza.
To daga bisani kuma muka ji ta bakin ango Abdullatif Yahaya da amaryarsa Malama Maimunatu Musa Yusuf.
Alhamdulillah. I'm happy, I'm optimistic. I believe that we will live very well. I'm really grateful. And I'm grateful, I'm thankful. I can't count them, I can't even greet them one after the other. You understand? But I'm telling them, I'm using this opportunity to tell them that I'm grateful.
Ina jin farin ciki kuma ina gode ma Allah. Gaskiya ba abin da zan iya ce mishi sai dai kawai in ce Allah ya saka mai da gidan aljanna. Mahaifiyata ma ita ma Allah ya ji kanta ya gafarta musu dukan su iyayena. Shikenan abin da zan iya.
Mutanen da suka zo taya ki murna na wannan taro na biki, me za ki faɗa musu?
To, gaskiya ina farin cikin zuwansu kuma ina musu fatan alkhairi, Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya.
Gabas farin duba, Sardaunan Ikulu don gwarzo. Ismail Ashafa gaishe ka, saraki kana halin girma. Taro daban salasin ka gun wanda ka cika cif.
To daga ƙarshe mun yi nasarar zantawa da mai gayya mai aiki uban amarya Alhaji Musa Yusuf, wanda ya nuna farin cikinsa musamman na ganin wannan rana da aka ɗaura auren ɗaya daga cikin 'ya'yansa.
Sunana Musa Ɗazumi Yusuf. To alhamdulillah, Malam Abdullahi, kamar yadda ka ce, babban burin mahaifi matuƙar yana da 'ya'ya musamman mata ya kasance ya rabu da su lafiya. To alhamdulillah, yau Allah bisa ikonsa a wannan 'ya wacce ita ce ta fari a gurina ya zamanto rana ce da Allah mai kowa mai komai ya kai ta gidan mijinta.
Wanda tsakani da Allah ina ɗaya daga cikin mai ko in ce masu farin ciki gaskiyan al'amari. Gaskiya alal haƙiƙa aure ya zama ibada ne, banda ibada ne to tsakani da Allah ni zan iya cewa ma ba zan batta ta yi ba. Wannan mai isa saboda tana ɗaya ita ce 'yar fari kamar da ne maka, to kuma ta kamu da kusantan ubangijinta ta hanyar addini wanda kwata-kwata ba ta wasa da shi. Ina tabbatar maka wasu lokutan da daddare sai dai in farka in ji tana muraja'a na Kur'ani. To kaga yau banda akwai makwafanta kenan, na rasa wanda zai yi irin wannan karatun kenan. To kaga ba ƙaramin juriya kawai zan yi ba, musamman duba da irin wannan abin da take yi a gida. Alhamdulillah, bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, gaskiya ba abin da zan ce wa kowa illa koko abin da ya wuci Allah ya saka da alkhairi. Domin magana da ko duk wani abin da zan yi ba zan iya saka ma da mutanen da suka zo, amma kawai a taƙaice Allah ya saka da alkhairi. Musamman shi mai gayya, mai aikin gayya, wata shi Alhaji Dr. Ismail Yusuf Ashifa. Tun muna ƙananu, tun muna yara tare muka firamare 1 har muka gama shida. To kuma duk da Allah ya ɗaukaka shi bai zubar da mu ba, musamman ma ni zan ce bai zubar da ni ba. Muna tare da daɗi ba daɗi muna tare, kuma duk wani abu da ya sami da ni, farin ciki ne ko baƙin ciki, yana ɗaya daga cikin mutane wanda shi ke gaba-gaba. Kai wannan ai zan iya ce maka aboki ne da ya zamanto uba.
Sunana Fatima Sa'idu. Gaskiya ba na iya kwatanta farin cikin da nake ciki a yau, saboda Allah ya kai mu ranar da na zauna da ita har Allah ya bata miji, gashi har Allah ya tabbatar da an ɗaura aure. Ina mata fatan alkhairi. Ina mata fatan alkhairi da rayuwa mai tsawo mai amfani da zuriya ɗayyaba. Insha Allahu duk wanda suka zo mana biki ina musu fatan alkhairi. Na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya mai da gida kowa lafiya. Gaskiya zan yi kewanta matuƙa, saboda a ɗan jiya a dawo ɗan aikace aikacen cikin gida an bata nan zan kira a waya sako, zan yi dai rashin ta, amma ina farin ciki da irin rashin da zan yi da ita, tunda rashi ne na raya sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Jinjina maka kowa yana yaba maka.
Sardauna, Sardauna,
An goga hawa mun yaba.
Sardauna,
Gwarzo mijinsu Zainaba.
Sardauna,
Na Aisha mu an
To mu dai a nan za mu ce Ubangiji Allah ka albarkaci wannan aure, sannan kuma ka kawo zuriya ɗaya ba. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji.
Sardaunan Ikulu mazan fama.
Allah ke iya maka garna gage Sardauna mazaje mai girma.
Sardaunan Ikulu mazan fama.
Na gode.
Garkuwan matasa ɗan masani ci garin Saminaka halin girma.
Namijin maza angon Hauwa waje da kaji zan maka baitoci.
Sardaunan Ikulu mazan